Yanka wa jama'a harajin zaman lafiya a Zamfara. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. A Najeriya, yayin da ake cika kwanaki 7 da 'yan bindiga suka yi dirar mikiya a garin Gidan Ɗan Zara na yankin ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara, maharan sun buƙaci ragowar jama'ar garin su biya kuɗin fansar mutanen da ake garkuwa da su kuma su biya wa garin harajin zaman lafiya. 'Yan bindigan da suka kai hari garin Gidan Ɗan Zara na yankin ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara a makon da ya gabata, inda suka ƙona gidaje da masallatai da sauran ƙaddarori, kuma suka sace mutum 64. A yanzu suka ƙara jefa garin da 'yan ragowar jama'arsa cikin wani sabon tashin hankali, kamar yadda wani mazaunin garin ya yi ƙarin haske. Mutanen nan suna can hannun waɗannan mutane kuma sun buƙaci kuɗaɗen fansa, waɗanda in ba a bayar ba suna iƙirarin za su kashe su, shi kanshi garin kuma sun buƙaci cewa akwai kuɗin da za a biya na sasanci kan garin. Kamar shi ma ya zama kuɗin fansa kenan, suna barazanar tashin garin gaba ɗaya. Dangane da wannan batun, muryar Arewa Hausa TV ta tuntuɓi Suleiman Bala Idris, mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara, da ASP Yazid Abubakar, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar. Sai dai a wani abu mai tangan da arashi, dukkansu sun yi alƙawarin bincikawa kuma sun sake kiranmu, amma har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoton ba mu ji daga gare su ba. Sharuɗɗan da 'yan bindigan suka gindaya dai suna zuwa ne yayin da mutanen garin na Gidan Ɗan Zara suke kokawar gyara ta'adin da maharan suka tafka a makon da ya gabata. Ga kuma abin da mutumin garin ke cewa. Ana nan dai ana gyare-gyaren ta'adin da aka samu da kuma asarar gidaje da rumbuna, amma masallatai da gidaje ba za a iya gyara su ba yanzu. Masallatai wurare ne na ibada, tilas sai hankalin jama'a ya kwanta sannan za su yi maganar gyara. Sallar ma a waje ake yin ta. Idan ba a biya waɗannan kuɗaɗe ba ba za su na barazanar Idan ba a biya waɗannan kuɗaɗe ba, ba za su na barazanar cewa yanzu dai kallo ya koma ne ga batun yadda hukumomi da abin ya shafa su fuskanci waɗannan walagigi da 'yan bindiga ke ci gaba da yi da jama'ar yankuna da ƙauyukan da dama, ba wai a jihar Zamfara kaɗai ba, har ma da sauran jihohi da ke fama da irin wannan matsala ta tsaro a Najeriya. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.